Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 36. Haka muka rabu cike da kewa kamar kada su tafi gida. Ya rage daga ni sai Gwaggo Jummai da Hajiya, su ma 'yan gidan suka sun yi ƙoƙari a kaina. Sun kawo min yajin jego da sauran kayan amfani. Su ma ban bar su haka ba domin Allah ya azurta ni, su ma nawa ne. Dole na yi musu. Ko da ta Anti Bilkisu koma da wannan 19 ta arzikin, zuciyar Umma ta kusa bugawa. Hajiya iya kuwa ta karɓe tana murna sosai. Umma ma ta karɓa domin ba ta da yanda za ta tunda Allah ya ɗaga ni. Ba ta isa ta tozarta ni ba. Ta fara saki da al'amarin Allah, ga shi duk kiyayya da ta nuna mana. Maman Ma'u da Asma'u ita kanta yau gashi Allah ya ɗaga darajar mu. Tana ci da ita da 'ya'yanta ta ƙarƙashin su. Haka Abbana ya kira ni yana ta saka min albarka. Domin kaf 'ya'yan shi ba wacce baya ma kayan fitar suna da kuɗi kamar yadda ya aiko min da shi. Amma ba wacce ta taɓa aika mai da ko ƙashi. Shi yasa ba nuna son kai ba, da ni da mijina yana alfahari da mu. Domin duk bayan kwana biyu sai Abdullahi ya kira shi. Sun gaisa. Saɓanin mazajen sa Anti Rukayya, wani sai ya kusan shekara ma bai gan shi ba. Abdallah bai samu lokacin zuwa ba sai da na kwana 23. Shi ma ɗin a gurguje kwana ɗaya ya juya saboda ba shi da wani hutu yanzu. Ya zo daga 'ya'yansa waɗanda muke wa lakabi da Aina da Aima. Muka rabu akan sai idan na dawo. Haka na ci gaba da wanka na, Hajiya da Gwaggo Jummai suna kula da ni. Tunda na yau suke kula da ni da gyara ni. Ita da Hajiya babu ruwansu. Hakika na fi kowace mace sa'ar samun 'yan uwan miji na gari. Maman Fati bai taɓa zuwa gidana ba har na 40. Ni na je gidan malam na kwana inda Gwaggo Jummai ta koma gida. Bayan su malam sun raka ta da godiya da kuma 19 ta arziki. Mamman ya kai ni Dutse na kwana 4 da ni da su Aina waɗanda suka fara wayo, gashi nono mai kyau ne. Nono na mai kyau ne, sun yi bulbul kamar 'ya'yan Turawa. Haka ni ma na zama kamar wata baturiya. Wannan zuwan abin mamaki har ɗakin anti amarya Hajiya iya ta zo muka gaisa. Ta ɗauki sa'ina ta nemi musu wasa. Umma ce dai sai a hankali, har yanzu tana fama da ciwon hassada. Abbana ma ya ɗauke su yana ce musu addu'a. Ban zo haka ba domin buɗin mota shaƙe da kayan abinci wanda na kawo abbana da kuma anti amarya. A gidan Aisha na kwana ɗaya muka yi ni muna hira. Kafin na tafi har gidan anti Bilki da anti Rukayya na bi, wanda ke cikin wahalar rayuwa ga 'ya'ya sun haɗu. 'Ya'yan sun haɗu da mugayen mazaje. 5,000 na ba kowacensu kamar sa yi min sujjada saboda godiya. Fa'iza ma na je gidanta ita da su Maryam wanda gwara su ban gansu cikin mummunar kama ba. Sista Baija ma na je gidanta wanda dama tun ina Fatakwal mukan yi waya da ita. Ta gaya min ta aure. Na daɗe a gidanta muna hira, ita ma ta bar aikin tana zaune ita da uwar mijinta. Mai santa ita ma ciki gare ta har ya fito. Duka duka kwana 4 ne Mamman ya zo ya ɗauke ni na koma Bauchi. Na bar 'yan gidanmu na labarin sha'awar 'ya'yana. Na ma haka rayuwa ta gada, abin da ya baka dariya wata rana shi zai sa ka kuka. Ina komawa na fara shirin komawa Fatakwal wanda Hajiya ta ce tare da baba za mu koma. Kuma ba tare da rakiyar kowa ba, haka kuwa aka yi. Ba ta tafi da wasu kaya ba sai akwati ɗaya wanda aka saka kayan sa Aina a ciki da abubuwan da zan nema. Mamman ne ya kai mu ya fanni da babu wacce za ta dinga taimaka min da renon su Aina. Muga jirgi bayan na kira Abdullah na sanar da shi. Farin ciki ne ya cika shi, ya ce da zarar jirgin mu ya sauka na kira shi zai turo Emeka ya zo ya ɗauke mu. Shi yana ofis. Haka kuwa aka yi, jirgin mu na sauka na kira Abdullah na sanar da shi, shi kuma ya turo Emeka ya zo ya ɗauke mu zuwa gida. Ni da baba wacce ke riƙe da Aina, ni kuma ina riƙe da Aima. Lokacin da mai gadi ya wangale mana gate ɗin gidan, na yi mamakin ganin sauye-sauye a cikin gidan, kama daga ƙarin wasu motocin.
Da kuma fulawoyi masu kyau da tsari da aka shuka. Abin ya bani mamaki. A cikin raina ina yaba komai na Abdallah yadda yake daban a cikin maza. Haka komai nashi yake. Lokacin da Emeka ya daidaita zaman mota a parking space, zagayo zo ya buɗe mana. Na fito ni da baba da hanzari Emeka ya buɗe boot ya ɗauko akwati. Ya nufi babban ɓangaren gidan. Ma'ana inda Wasila ta mulkinta. Ga lalama wuce bin shi da kallo kafin ta yi magana waya Abdullah ta shigo. Ina ɗagawa. Na ji ya ce, "Barka da dawowa gida baby, kar ki ce komai mai biya sai idan na dawo." Gyaɗa kai na yi ina murmushi kafin na ce shikenan. Daga haka muka yanke kira. Baba na cewa mu je, haka muka bi Emeka har zuwa ɓangaren inda Ma'u ta saki baki ganin kamar an sake komai na cikin flat ɗin. Ko ina na kalla gwanin ban sha'awa. A tun bayan tafiya ta yasa aka fidda komai na ɓangaren aka ƙona, don ya ce bai yarda da kayan ba. Aka sake sabon benci na zamani aka yi feshi, saboda shi har yanzu kyankyamin wajen yake. Amma saboda ya fi girma kuma shi yana ɗauke da sama ne, kuma shi Abdullah yana ƙaunar sama. Har Emeka ya fice ma muna bin ko'ina da kallo cike da sha'awa. Wasu kayatattun kujeru ne suka ƙawata falon. Kan ɗaya daga cikin kujerun na zauna ina faɗin wasu Allah. Bayan na umarci baba da ta zauna. Aina na bata na fara zagaye ɗakunan ɓangaren. Ko ina an canza komai tsaf kamar mutum bai taɓa rayuwa a wajen ba. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke ƙasa na sauƙi baba, ni kuma na haura sama. Bedroom da aka saka ma master room na buɗe na shiga. Sai da na kusa shigewa komai, sai da na kusa shiɗewa saboda komai irin ra'ayina ne. Abubuwan ciki fari da pink ne. Wow kawai nake faɗa. Kayana na jera a cikin ɗakin, abin sai wanda ya gani. Sabida shi kansa wajen jera kayan tamkar ba a ƙasan nan ba. Ɗakin baba na shiga na karɓi su Aina na ba su nono kafin na fada kicin na iske komai na buƙatar girki akwai, shi yasa nan da nan na kunna gas. Na fara ƙoƙarin ɗora mana dinner saboda Abdallah cikin lokaci nake so na gama. Sakwara nake so na yi mana da miyar egusi, sai kuma farfesun ganda, sai kuma lemon kankana. Na haɗa da kunun aya. Tuni na fara komai a tsanake. Aikuwa cikin lokaci na gama komai. A gurguje na koma sama na shige wanka, ganin har 7 ta wuce. Sannan magarba na yi. Tukunna na fara shiryawa. Duk da ban damu da make up ba. Haka dai na ɗanyi ɗan kaɗan wanda ba zai dame ni ba. Wani material mai santsi ne na ɗauko, kallafin da blue ne kuma yana ɗan lafewa a jiki. Bayan na gama na ɗaura ɗankwali na feshe jikina da turare. Ni kaina da na kalli madubi sai da na yi murmushi ganin yadda na ƙara kyau. Hondin mota da na ji lokaci da an buɗe gate, murmushi na saki kafin na hanzari ƙara turare ɗakin domin dai yau ya san matar gidan ta dawo. Daidai lokacin da take sakowa, Abdullahi ya kawo kansa falon da sallama, fuskar shi na bayyanar da fara'a, jin falon ya haɗe da ƙamshin abinci da na turaren wutar da aka yi a falon. Tun daga nesa ya sakar ma Mawu ido, ita kuma cike da yanga take sakowa da kan step ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kasa jure jiran ta da sassarfa isa ya ɗauko ta take sauke ta a tsakiyar falon. Tana dariya kafin ya ware mata hannu. Da gudu ta faɗa jikin shi tana sakin murmushi. Shi ma murmushin ya saki yana faɗin, "Baby, na yi missing ɗinki." Ita ma cewa ta yi, "Na yi missing ɗinka baby." Sun daɗe rungume da juna kafin ya sake ta ya riko hannunta. Yana faɗin, "Masha Allah baby, bayan tafiyar ki sai yanzu gidan nan ya cika complete. Wallahi da baki nan ko ina empty."
Amma kalli daga dawowarki komai ya dawo daidai. Tunda na shigo nake jin ƙamshi. Me matata ta shirya min ne, ya faɗa yana leƙa kulolin da ke dining. Kunnen shi ta kama tana faɗin, sai ka yi wanka mun yi sallah tukunna. Ni ma tukunna zan maka murna. Tukunna zan maka lale da abincin da na girka maka. Murmushi ya sake yana kallon ta ce, to ina yara na suke? Suna wajen baba, har ma ta musu wanka. Ka bari ka natsu tukunna. Su zo su gaishe da babansu. Yadda kai yana duk yanda kika ce madan haka za a yi. Dariya ta kama hannunsa suka haura sama. Ita ta haɗa mai ruwan wankan tukunna ta mai bismillah ya shige yana mata murmushi. Sai da ya wanka tare da alwala ya fito sanya jallabiya. Ya ja su jam'i suka yi sallar magariba. Daga nan ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando ne white and blue. Hannunsu sarƙe da na juna suka sauko ƙasa. Ma'u ta zauna da shi kan ɗaya daga kujerun dining ɗin. Kafin ta fara zuba mai abincin. Sai da ta fara ɗiban na baba ta kai mata sannan ta zo ta zuba. Ranar so ku kasance wajen Abdullah, dama ma abocin son sakwara ne, ya ci sosai. Hakan makonin ayan. Sai da ya ji cikinsa ba masa kafin ke tukunna suka baro dining ɗin. Suka dawo falon. Ma'u ta shiga ɗakin baba suka fito tare. Ita tana ɗauke da Aina, ita kuma Aima da ita kuma Ma'u da Aima. Ta miƙa mai. Baba ce ta gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska kafin ta koma ciki. Haka Abdullah ke ta mamakin sa aina yadda suka yi bulbul da su. Wasa ya fara musu, ita kuma Ma'u sai ta mai da hankalinta wajen kallo. Inda ake wani kallo da ya ɗauke mata hankali a NBC. Ba su tashi ba sai da lokacin sallar isha'i ma wata karɓe ta maida ma baba. Su kuma suka koma sama suka yi alwala suka yi sallah. Sai da suka yi shafa'i da wutuli suka yi adda sannan Abdullah ya tashi ya koma kan system ɗinsa domin so yake ya ƙara shigar da wani aiki da ya ce sai ya dawo gida. Sai da suka sha hirar sosai na yaushe gamo kafin kuma dare ya yi su tafi su kwanta. Ko da safiya ce a gurguje ta haɗa musu abin karyawa ganin ta so ta makara ga kuma baba. Baba tuni ta shirya yaran tana ta wasa da su a falo. Sai da suka gaisa tukunna ta ɗiba mata abin karyawa tana ci suna hira. Sai fitowar Abdullah kawai ta gani ya haɗe cikin ƙananan kaya wanda ya yi kyau sosai. Da murmushi yake kallon Ma'u yana riƙe da briefcase ɗinsa a ɗaya hannun nasa kuma riƙe da kiɗin mota. Miƙewa Ma'u ce tana faɗin, kai baby, ko ka jira na zo na samu ladan shirya ka? Bai mata magana ba ya duka ya nemi yana wasa. Baba ta gaishe shi amsa yana kallon Ma'u. Kafin ya ce, karki damu. Na wutar sheki, mu je na karya, mu je waje akwai wani surprise. Bata yi gadama ba ta miƙe ta riko hannun shi suka nufi dining ta zaunar da shi ta zuba mai. Suka ci abincin kafin ya miƙe yana goge bakin shi da tissue. Ya riko ta kan kujera ta ɗauki mayafinta suka fita daga falon. Yana faɗin, ko me kika gani kawai ki kulle bakin ki. Ki shiru, kin san komai nawa naki ne kamar yadda ni ma nake naki ko? Dariya ta ya sa ƙarasa parking space inda ya umarci Emeka da ya ciro tamfol ɗin da ke jikin wata mota Matrix black color. Lokaci ɗaya Abdallah ya dinka ma Ma'uki ɗin motar. A hannunta yana faɗin, wannan kyautar ki ce. Taki ce da kika ta murnar 'ya'ya da kika bani, domin kin bani abin da ban yi zato ba, kyawawan yara. Zaro ido Ma'u kafin ta ce, me? Yanzu motar nan ta wuce baby? Kai ya gyaɗa mata yana dariya. Ai da wani uban tsalle Ma'u ta ɗane Abdallah lokaci ɗaya tana fashewa da kuka. Bayan ta Abdallah ke buga alamun lallashi. Ɗago kanta ta tana hawa ta ce, na gode, na gode sosai baby. Allah ya biya ka da aljanna. Ka sanya Ma'u ta zama sarauniya abin alfahari. Ba ni da bakin gode maka. Ta faɗa tana tsiyaye da kwalla kafin ta nufi motar tana shafawa tana kukan daɗi. Abdallah na gefe yana kallon ta yana dariya.
Ganin kukan nata yana soyewa ne yasa ya rubuta yana faɗin, "Ki daina kukan nan mana." Gira kai ce tana share ƙwallon kanta ya shafa yana faɗin, "Zan tafi, madan." Rungume shi ce tana faɗin, "Allah ya tsare min mijina, abban Aina da Aima." Murmushi ya kafin ya ce, "Amin matata." Da ƙyar suka rabu ya shiga mota, Emeka ya ja suka fice daga harabar gidan. Tana ɗaga musu hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.